Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kamar yadda ɗan uwana Malam Jamilu, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, ya gabatar, yau muna 9 ko 8 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2025 da 23 ko to iko Allah. Kamar yadda muka ji, makasudin haɗuwanmu a wannan rana a yau tare da waɗannan marayu na Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu shine wata bayar Allah da ta aiko da kayan abinci da ya shafi shinkafa da wake da ₦1,000. Ta ce tana roƙon da Allah a yi ma waɗannan yara abinci a ciyar da su, saboda tana da lalura na kansa kuma za a yi mata aiki. Wannan ya sa members ɗin Mu'azin su kuma suka taru suka ba da nasu gudunmuwa, ka inganta abin ya zama kamar yadda kuke gani, ta hanyar ba da nasu gudunmuwan na kuɗi su ma da sauransu. A babban dalilin da ya sa muka yi ɗan wannan bidiyo shine mutane su ga samfurin abin da ya kamata su koyi da shi na ɗaukan nauyin marayu a duk inda suke. Waɗannan marayu suna nan da yawa unguwanninmu, a cikin danginmu, 'yan uwa wasu sun mutu sun bari, wasu kuma a cikin dangi suna da hali da rufin asirin da za su iya ɗaukan nauyinsu, amma ana barin waɗannan yara a sake ba tare da kula da karatunsu da tarbiyyarsu ba, wanda kuma mun sani wannan maraicin mu ma yana nan zuwa kan 'ya'yanmu. Kwana a tashi wata rana dole za mu sa su zama marayu. Irin kuma yadda muka ɗauki waɗannan marayu, haka mu ma Allah zai kaddara ɗauki namu. Sannan kuma na biyu, malamai na cewa duk wanda kaga yana ɗaukar nauyin maraya, to alaman da gaske yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ta hanyar maraici ne. Saboda haka muna kira ga duk wanda zai ga wannan bidiyo, na farko ya yi ƙoƙari a inda yake shi ma ya taimaki irin waɗannan yara. A inda kake, duk inda kake a faɗin duniya akwai irin waɗannan yaran, ka ɗauki nauyinsu. Sannan kuma gare mu mu nan Mu'az bin Jabal, kamar yadda aka sani, in Ramadana ya zo muna ƙoƙarin tara abin da muke ciyar da waɗannan yaran. Nan yara 20 ne kaɗai muka iya tsamowa daga cikin yara kusan 370 da ake da su. So waɗannan 370 suna jiran gudunmuwan da za ku bayar ta hanya abin da ya shafi ko abinci ko kuɗi ko duk wani abu da yara za su amfana da shi. Watan Ramadana na zuwa, akwai buƙata ya musu tattali, su ma su ji suna da iyaye wanda ku ne iyayen nasu. Iya gudunmuwan da ka ba, iya abin da za a iya yi musu. Da haka muna kira ga duk wanda ya ga wannan bidiyo da Allah da ya ba da gudunmuwarsa daga ko ina ke a faɗin duniya. Idan abinci za ka bayar ko wani abu na sutura, muna maraba da shi. In kuma kuɗi ne mutum zai bayar, wanda su ne makasudin ƙashin bayan duk wani aiki, to za a iya sawa a account number ɗinmu da yake bankin Stanbic IBTC, Stanbic IBTC 0026264944, suna account kuma Mu'az bin Jabal Foundation. Muna fatan za ku ba da gudunmuwarku kafin mu je kabari mu tadda ayyukan da muka gabatar. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka a ƙarshe ina fata alkhairi ga wannan baiwar Allah, Allah ya bata lafiya, da dukkan al'ummar musulmi da suke cikin halin rashin lafiya. Sannan ina godiya da jinjina ga members na Mu'az bin Jabal Foundation wanda suke aiki ba dare ba rana. Yawanci jama'a sun fi ganin fuska na ne ko sun fi jin murya na, amma bayan Allah da suke taimakawa gaskiya sun ma fi ni ƙoƙari. Kusan duk alkhairin da ke zuwa muku ta hanyar su ne. Ba dare ba rana suna tare da waɗannan marayu, su ne hidiman asibitin su, makarantansu. Su ma ina roƙon Allah ta'ala ya buɗa musu a ayyukansu na samu na rayuwar duniya, kuma ya sa in sun haɗu da Allah ya zamto Allah su ma ya musu rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.